بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji yadda wasu mutane daga cikin rundunar Umar bin Sa'ad suka tuba suka koma cikin tawagar Imam Hussein, suka zama mataimakan Imam Hussein alaihi salam. Na farkon su mun ji Hur, yadda ya fita ya tafi gurin Imam Hussein zai tuba. Daga baya aka samu wasu mutum 30 su ma suka ga cewa ba za su iya sai da lahirarsu saboda duniyar Banu Umayya ba. Su ma suka fita suka koma wurin Imam Hussein suka zama daga cikin mataimakan shi. Wanda hakan ya ƙara ƙarfafa gwiwan mutanen Imam Hussein alaihi salam. Ta ɓangare guda kuma ya tada hankalin Umar bin Sa'ad. Yana gana in aka ci gaba da yin haka to rundunar shi za ta yi rauni. Saboda haka a lokacin ya yi ƙoƙarin ya gaggawa wajen ya yi umarnin a yi fara yaƙi don a yi maza a kashe Imam Hussein alaihi salam da shi da mabiyan shi, don shi kuma zai samu duniyar da yake kwaɗayinta. Saboda haka a lokacin ya sa aka kawo mishi abin harbi, ya sa kibiya ya harba cikin rundunar Imam Hussein. Sannan ya ce da mutane, ku yi min shaida a wurin Ubaidullah bin Ziyad cewa ni ne wanda na fara harbin Imam Hussein. Ya yi wannan abin don neman kusanci zuwa ga Ubaidullah bin Ziyad. Ya ce a masa shaida cewa shine farkon wanda ya fara yin harbi. Musamman da yake a baya Shimr ya gaya wa Ubaidullah cewa Umar bin Sa'ad yana zuwa suna zama da Imam Hussein suna tattaunawa duk dare. Wannan ya sa Ubaidullah ya fara shakku akan Umar bin Sa'ad. Saboda haka yana cewa ku yi min shaida cewa ni na fara harbin Imam Hussein. Saboda me? Saboda Umar bin Sa'ad ya yarda da shi. Wannan harbin da Umar bin Sa'ad ya yi da kibiya zuwa ga cikin rundunar Imam Hussein sai ya zama shine mabuɗi na fara yaƙi. Nan take waɗannan mutanen da suke tare da Umar bin Sa'ad, wanda dukkan suna neman kusanci zuwa ga Ubaidullah bin Ziyad, suka dinka harba kibbau. Suka yi wa mutanen Imam Hussein ruwan kibiyoyi zuwa haddin da ba wanda kibiya ba ta same shi ba a cikin mutanen Imam Hussein. To daga wannan lokacin Umar bin Sa'ad ya yanke duk wata yanzu alaƙa kuma ta ayi nasiha ko jin yan uwantaka tsakanin ɓangare biyu. Yanzu me ya tsakanin su yaƙi, yanzu makami ne tsakanin su.
Duk abin da Imam Hussein ya kasance yana fatan shi na waɗannan mutanen su dawo kan shari'a, yanzu Umar bin Sa'ad ya katse wannan fatan na Imam Hussein. Kamar da Imam Hussein shi ma ya kasance yana jira ne su su fara. A baya mun ji inda wasu daga cikin sahabban shi suka neman izini shi ya ba su izini su su je su yaƙi mutane, ce a'a, ni ba zan fara yaƙar su ba sai dai in su sun fara yaƙata. To yanzu sun fara. Lokacin da suka fara wannan, suka harba waɗannan kibiyoyin zuwa ga cikin jama'ar Imam Hussein alaihi salam, to sai ya zama yanzu wajibi ne akan Imam Hussein alaihi salam da shi da duk wanda yake tare da shi, wajibi ne su masu kare kansu. Saboda a musulunci ba a yadda ba ka je ka kwanta kawai wani mutumin banza ya zo ya kashe ka. Duk wanda ya zo ya yi barazanar rayuwarka, to wajibi ne ka kare kanka daga gare shi. Saboda haka yanzu ya zama wajibi akan Imam Hussein da mutanen shi su ma su kare kansu. Saboda haka Imam Hussein, ka duba ka gani, duk da wannan harbin kibbo ɗin da aka yi musu saboda tsabar biyayya na sabon Imam Hussein, ba su yi komai ba. Sun tsaya suna jiran imamin su me zai ce musu. Imam Hussein ya juya ya kallaci mutanen shi, ya musu izini na yaƙi. Ya ce musu ƙumu ya kiram fa hadhihi rusulul qaumi ilaykum. Sai ya ku mutane masu karama, ya ce ku tashi. Wannan kibiyoyin da kuke gani to jakadu ne na waɗancan mutanen zuwa gare ku, suna sanar da ku fara yaƙi, saboda kuma ku tashi. Saboda haka waɗannan mutanen bayan Allah waɗanda suka sadaukar da kansu don kare gaskiya da kuma riƙe amanar da ma'aiki ya bar musu, suka yunƙura nan take yaƙi ya fara mai tsanani. Waɗancan mutanen na Umar bin Sa'ad suka kawo hari dukkansu. A baya mun faɗa mun ce adadinsu, ƙarancin adadinsu wanda tarihi ya fi tabbatarwa shine mutum 70,000. Wasu sun ce 75,000 ko 80,000. Dukansu suka yi yunƙuri tare suka kawo hari mawa mutum 71 da biyu kai afuwa, mutum 72. A lokacin nan yaƙi ya kaure tsakanin ɓangarori biyu. Irin yaƙin da a tarihi ba a taɓa ganin irin shi ba. Ba a taɓa ganin irin shi ba. A ce mutum 70,000 ɗauke da muggan makamai suna yaƙi da mutum 70. Irin wannan yaƙin a tarihi ba taɓa ganin shi ba. Mutum 72 su fuskanci mutum 70,000. Wannan sai a wannan lokacin. A daidai lokacin da na mutum 70,000 ɗin suke ɗauke da muggan makaman da waɗannan ba su da irin shi.
Amma tare da haka, saboda ƙarfin imani da yaƙini da suke da shi cewa su akan gaskiya suke, waɗannan 'yan kaɗan ɗin sun kasance suna dara wannan rundunar da duk girmanta, duk inda suka nufa ana darewa. Saboda haka sahabban Imam Hussein alaihi salam sun yi yaƙi, jarumta da gwarzantaka da shaja'a ta bayyana ƙwarai da gaske a wannan lokacin. A ce rundunar mutum 70,000 suna ketarin, ai rundunar mutum 70 suna keta rundunar mutum 70,000. Mutane ne waɗanda dama sun riga sun sadaukar da rayuwarsu, sun ba wa kansu zaɓi ɗayan biyu, ko dai gaskiya ko mutuwa. Saboda haka a kan kare 'ya'yan ma'aiki ba su damu ba don an kashe su, saboda haka mutuwa ba komai ba ce a gurinsu. Saboda haka babu abin da zai ba su tsoro, kuma ba abin da ya ba su tsoro ɗin. Amma can ɓangaren fa, su sun zo ne su sheƙar da jina ne su koma a ba su abin duniya. Saboda haka su suna tsoron mutuwa. Shi yasa karan batta ɗin ya zama da wannan yanayin. Lokacin da wannan ba sa tsoron mutuwa suka tunkari mai tsoron mutuwa, dole su dare. Haka aka gwabza yaƙi a wannan hari na farko, wanda sahabban Imam Hussein tarihi ya sajjala su a matsayin mutane gwaraza waɗanda suke amfani da gwarzantakarsu da jarumtarsu wajen kare gaskiya. Shi yasa duk masoyinsu baya jin kunyar a faɗi abin da suka yi. Bal yana ma alfahari da su. Masoyinsu da kanshi zai zauna ya karanta abin da suka yi, ya faɗa duniya ta ji, kuma yana alfahari da haka. Amma ɗaya ɓangaren fa, masoyan suna jin kunyar a faɗi abin da ya faru. Shi yasa har yanzu za ka ga cewa wannan kaso biyun dai akwai shi, da waɗanda suke ganin cewa a karanta wannan tarihin a faɗa, duk da cewa za su karanta su yi kuka saboda abin da ya samu masoyansu, amma kuma suna alfahari da irin matakin da masoyansu suka ɗauka. Amma masoya waɗanda suna cewa dan me ma za a faɗa? To dan me ba za a faɗa ba? In kuna ganin masoyanku abu mai kyau suka yi, me yasa ba ku sa faɗi mai kyau? In kuma kuna ganin mummuna ne, to dan me suka yi mummuna ɗin? Saboda haka waɗannan bayan Allah sun kutsa cikin ma'araka ta kare gaskiya, sun karantar da al'umma na lokacinsu da wanda su biyo bayansu har zuwa ƙarshen duniya. Sun koya musu darasi na insaniya da mutuntaka da tsayawa akan gaskiya. Kuma wannan darasin ya saura kuma zai saura. Saboda haka an gwabza tsakanin masu kare gaskiya Da waɗanda suke kare ɓata. Duk yawan da waɗancan suke da shi da makaman da suke ɗauke da shi bai hana waɗannan mutanen su tsaya ƙyam wajen ba wa zuriyar ma'aiki kariya da kare addinin Annabi Muhammadu ba. Saboda haka sun dake, sun yi haƙuri, sun yi ikilasi. Ba su ji tsoron wani abu ba in ba Allah ta'ala ba. Ta ɓangare guda sun waɗancan suka kawo hari. Wannan shine hari na farko da ya faru tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wanda duka ɓangarorin sun ji jiki sosai. Wanda dukansu a ƙarshen ma'araka ɗin kowane ɓangare an kashe masa adadi na mutane. Wanda a ɓangaren rundunar Imam Hussein aka ce an kashe mutum 41. A cikin mutum 72 yanzu an kashe mutum 41. Saboda haka fiye da rabin sahabban Imam Hussein sun yi shahada a wannan karo na farko. Wanda su a can ɓangaren an kashe masa mutane da yawa. Bayan an yi wannan hujumi am, wani duka waɗannan rundunar suka kai hari ma waɗancan, su ma dukan suka zo. Daga baya yaƙi ya sassauta, kowa ya koma inda yake, kowa ya ɗebi mutanen shi da aka kashe mishi. Daga nan sai aka fara mubaraza. Wanda yawancin a wancan lokacin dama yaƙi haka ake yin shi, mubaraza aka fi. Cewa mutum ɗaya zai fito daga nan ɓangaren, mutum ɗaya daga nan ɓangaren, a zo a haɗu. Wanda ya nasara zai tsaya, wanda kuma aka kashe masa nasu za su zo su ɗauke shi, wani a cikin sai ya ƙara fitowa. Saboda haka aka zo aka fara mubaraza. Ta ɓangaren rundunar Umar bin Sa'ad aka samu wasu mutum biyu suka fito. Ɗaya ana ce mishi Yassar Maula Ziyad, ɗaya kuma Salim Maula Ubaidullah bin Ziyad suka fito. Suna cika baki, suna makansu kirari, suna buƙatar wasu daga cikin mutane musamman mutum biyu su fito su zo musu su yi mubaraza da su tare. Nan take Habib bin Muzahir ya yunƙura da Burair suka yunƙura za su tafi gurin waɗannan mutanen. Imam Hussein ya hana su, ya ce ku zauna. Suka ci gaba da wannan cika bakin nasu, suna makansu kirari. Nan take aka ce wani mutum ya fito, ana ce mishi Abdullahi bin Umair. Lokacin da ya fito shi kaɗai ya zo gabansu, suka tambaye shi kai waye? Sai karanto musu nasabar shi.
Ni ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane. Sai suka ce da shi mu ba mu san ka ba, saboda haka ba za mu yi mubaraza da kai ba, ba za mu yi abin nan da kai ba. Suka ce muna so ne Zuhair ya fito ko Habib ya fito ko Burair, mu waɗannan muke so su fito, ɗaya daga cikin su fito ya zo ya mubaraza da mu. A lokacin nan shi wannan bawan Allah yake ce musu, ko dai kuna jin tsoro, ko dama abin da kuke faɗa kanku na shaja'a da gwarzantaka dama iya fatar baki ne. Nan ya faɗa musu maganganu wanda har ya fusata su. Yake ce musu wannan rundunar ta Imam Hussein duk wanda zai fito daga cikinta fa huwa khairun minkum, to ya fi ku alkhairi. Duk wanda ya fito ba daidai yake da ku ba, ya fi ku alkhairi. Nan take aka ce shi wannan bawan Allah ya kai musu hari. Ɗaya daga cikin shi wanda ake ce mishi sarki ma ya kawo mishi hari, suka fara fito na fito, ba je ko ina ba. Wannan sahabin na Imam Hussein ya kashe wancan mutumin. Gana haka sai wancan dabin shi ma ya kawo mishi hari da makamin shi. Ya kawo mishi hari. Haɗuwar farko da za su yi da wannan Abdullahi ya kai mishi sara, ya samu hannun shi, ya katse 'yan yatsun hannun shi. Sannan da ya ƙara kai mishi hari na biyu, shi ma ya kashe shi. Nan rundunar Umar bin Sa'ad suka fara ihu, suna ganin cewa wannan mutumin fa zai musu ta'adi. Yana cikin wannan yanayin bai ankara ba, kawai sai jin matar shi a bayan shi ta nemi shi kirari, tana ɗauke da sanda a hanta, ita ma za ta yi yaƙi. Da ya ganta ya ce mata ta koma, ta ce mishi tare za mu yi shahada. Daga baya Imam Hussein da ya hange ta ya zo ya mai da ta ya ce mata ki koma, jihadi bai wajaba ba akan mata. To da Imam mata magana sai ta haƙura ta koma. Kafin ta koma ta ƙara mishi wasiya nasiha cewa matuƙar kana raye kada ka bari wani abu ya sami ɗan Fatima ta Zahra alaihi salam. Zuwa wannan hadin mutane Imam Hussein mazansu da matansu suka manta da kawukansu, kowa wasisin shi akan 'ya'yan Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan bawan Allah lokacin da haka yi mubaraza da waɗannan mutanen guda biyu, dukansu ya kashe su. Bayan nan sai aka samu wani daga cikin waccan rundunar ta maƙiya, ana ce mishi Yazid, ɗan ƙabilar Bani al-Qais, ya fito shi ma da niyyar ya mubaraza da wani daga cikin sahabban Imam Hussein.
Insha Allah a zama na gaba za mu ji wannan mutumin da ya fito Yazid ana neman mubaraza, me ya faru. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.